Masu kallo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da sake kasancewa tare da ni a wannan lokaci kuma a wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Fatima Abubakar. Insha Allah a wannan lokaci ina tafe ne da wani gayan falala akan yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati a ranar Juma'a. Jikan manzon Allah, wato Imam Sadiq alaihi salam, yana cewa mafificin abin da mutum zai al'adantu da shi shine yin salati 1000 a ranar Juma'a da kuma yin aƙalla 100 a sauran ranaku. Haka zalika akwai wata ruwaya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa duk a falalar ranar Juma'a, duk wanda ya min salati 1000 a ranar Juma'a, za a goge masa munanan ayyuka 1000, sannan kuma a rubuta masa kyawawa 1000. Yan uwa, to me zai sa mu yawaita yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Mun san cewa a cikin ranakun mako, ranar Juma'a rana ce ta daban da tafi kowace rana a cikin ranakun mako. To haka a gurin yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati ma na ranar Juma'a na daban yake. Da fatan za mu yawaita yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati a koda yaushe. Iya abin da nake tafe da shi kenan a wannan lokacin. Sunana Fatima Abubakar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.